Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in, wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma yassir lana umurana ma'a ar-rahati liqulubina wa abdaina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina, wa tamis ala wujuhi a'da'ina wamsakhahum ala makanatihim, fala yastati'una al-mudhiya wal muji'a ilaina ya arhamar rahimin. To bayan haka, masu kallonmu a ko'ina da sauraro, barkamu da sake saduwa a wani sabon darasin wanda mukan gabata a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. Yau za mu yi magana ne akan ƙarƙashin wannan sabon shafi mai suna Qul hazihi sabiliya ad'u ilallahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Aya ce a suratu Yusuf ta 108. Kuma maudu'i mai sunan tacaccen bayani a game da watan Rajab. Sannan kuma idan muna da lokaci za mu zo da wani abu daga cikin larurar salihai da muka fara yin bayani, da kuma wata fa'ida wacce za ta ƙara kyautata wannan rayuwa tamu, wacce ta fi rayuwa ta baya wahala. Duk a shekarun da aka yi, mu a iya saninmu ba a taɓa samun lokacin da ya kai wannan wahala ba. Ba na jin cewa a waɗansu ƙasashe an sami irin wannan, sai dai nasu ya kasance da wani salo ne daban, amma ba irin namu ba. Rajab, watan Rajab, mu sani cewa Rajab ɗaya ne daga cikin watanni waɗanda suka kasance masu alfarma. Saboda haka Ibn Hajar al-Asqalani ya wallafa wata risala, wani littafi ne ƙarami wanda ya kira shi Al'ajab fi Fada'ili Shahar Rajab. Saboda haka za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ɗan ciro waɗansu abubuwa da gare shi da waɗansu malamai a inda zai kasance mu fitar da magana sahihiya wacce kowa da kowa zai dogara da ita. Akwai waɗanda suke zurfafawa ƙwarai da gaske a game da sha'anin watan Rajab, irin ibadojin da ake a ciki, da girmama shi, da kambama shi, shi shi kaɗai, da dogaro da waɗansu abubuwa ba ingantattu sosai ba. Waɗansu kuma sai ya kasance su kuma suke na gabaki ɗaya ma watan ba shi da wata falala, shi watan ba za a girmama shi ba, ba za a yi ibada a cikinsa ba. Hatta kai waɗansu suna saka ruwa a cikin duro a ƙofar makarantarsu. Idan an zo, in ɗalibi ya zo da safe, ba zai shiga ba sai ya sha ruwa, saboda suna jin tsoron wai ko yana yin azumin watan Rajab. Halin watan Rajab ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma. Yin ibada a watan Rajab, azumi ne, ayyukan da ya ɗa'a, al'amalu salih, Daidai da ike da yin ibada a cikin watan Almuharram da watan Zulhijja da watan Zulƙida. Allah subhanahu wata'ala ya girmama waɗannan watanni, ya fifita su akan sauran watanni, dararensu ya fifita su akan waɗansu darare, hakanan ranakunsu ya fifita su da daraja akan waɗansu dararen na watanni 8. Saboda haka waɗannan sun zurfafa waɗanda suke ɗaukar komai kaman wajibi ne a cikin watan Rajab, kuma ma su ɗauki ibada a ciki fiye ma da wajibin, wannan sun tsananta. Waɗanda kuma suka ce sansan ma ba za ka yi komai na ibada ba, ko azumi ko sallah ko sadaka, ayyukan ɗa'a duk ba za ka yi ba saboda ba wani wata ne mai daraja ba, su kuma waɗannan sun yi sakaci ƙwarai da gaske. Abin da ya fi a koma a duba a samu tafarki wanda ya kasance shine matsakaici, bai yi wancan sakacin ba, shi kuma bai tsananta, amma duka fa a doron shari'a ta musulunci, ba wai a zaɓa ba, bari in zaɓa ni in zama a tsakiya ba, a'a, ai akwai hanya sahihiya wacce ba wannan ɗin ba, ba wannan ba, to a bi ta mana. Saboda haka watan nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi Ibn Hajar har ya bai sunaye 12, amma shahararru daga ciki akwai al'asam, wato wata ne wanda yake kurantarwa, ko kuma shi kansa kurma ne alal misali. Ma'ana shine a watan ba a jin ƙa'a-ƙa'a, ba a jin ƙara ta makamai a watan Rajab kamar yadda sauran watanni masu alfarma suke. Ba a yaƙi, Allah ta'ala ya hana yaƙi. Da ana bin dokar Allah subhanahu wa ta'ala, da a wannan lokaci namu duk waɗansu yaƙe-yaƙe da ake yi a duniya ya kasance a ajiye makamai. Duk sanda aka ce ɗaya daga cikin waɗannan watanni sun zo, to lallai ya kasance a dakatar da yaƙi, a yi abin da Allah ta'ala ya ce a yi a cikinsu, kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Saboda ba a jin ƙarar makami a cikin watan Rajab, saboda haka sunansa ya zama al'asam, yana daga cikin shahararrun sunansa a kurma. Akwai kuma asab, wato ko almunsab, wato wanda ya kasance mai wanda rahama ta Allah subhanahu wata'ala take kwarara a cikinsa. Saboda haka aka kira shi da wannan suna, mai kwararowa rahama. Shi ma wannan suna ya shahara. Ko kuma al-munsil, mai zarewa, wato mai tuɓewa, mai zarewa, wato kamar in yadda hadisi na Muslim ne ma wanda yake cewa akwai daga cikin sahabbai Rabah, wato sahabi ne Rabah bin shi wannan Rabah shi ne wanda yake cewa a zamanin jahiliya sun kasance suna bauta wa dutse. In suka samu dutse kyakkyawa, to shi kenan ya zama allansu, sai su ta bauta masa. In su sake samun wanda ya fi wannan kyau, ya fi ban sha'awa, sai su jefar da wancan, Sai su ɗauki wannan da suka samu sabon shine kuma sabon Allahnsu, su yi ta bauta masa, su yi ta bauta masa. Haka in sun sake samun wani wanda ya fi wannan kyau, su ɗauka su yi ta bauta musu. Ba su da wani Allah takamaimai wanda suke bautawa, sai duk dutsen da suka samu kyakkyawa to shine Allahnsu. To in kuma ya kasance ba su samu dutse ba, to sai su tara ƙasa, tara yashi, su tara ƙasa guri, su nemo awaki, su tatse nonon awaki a kan wannan ƙasar. Shi kenan wannan ƙasar kuma yanzu ita ta koma ita ce Allah nasu, za su yi ta ɗawafi, su yi ta bauta wannan ƙasa. Suna cikin wannan fa a fa lokacin jahiliyar. Amma daga watan Rajab ya zo, sun ce Rajab al-Munsil, Rajab wato mai zarewa. Saboda ka duk wani abu mai tsini mai kaifi wanda suke rataye da shi, duk sai su zare shi daga jikinsu, wuyansu ko kafaɗarsu, su zare shi. Shine munsil ɗin sunan Rajab in ya zo, su jefar. Abin nan ya kasance mashi ne mai tsini ko kibiya ce mai tsini mai kaifi, duk sai su tuɓe su ajiye, sai watan Rajab ya wuce. Wannan ɗaya daga cikin irin sunayen kenan guda uku su suka fi shahara, ji shi Ibn Hajar al-Asqalani. Waye Ibn Hajar al-Asqalani? In an ce al-Hafiz baka ƙara komai ba, to kana nufin Ibn Hajar kenan. Shi ne mahaddacin dubun hadisi kamar yadda ake fassarawa a makarantunmu na soro. In an ce al-Hafiz, to in an ce al-Hafiz to ana nufin wato shi Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Hajar al-Asqalani, wanda yau Bukhari sharhi, ya wallafa kuma littattafai masu muhimmanci sosai. Wani abin ya matse mu wallahi, shi yasa dole sai daidai ne haka. To shi kenan bashi haka inda ya zauna. To kenan Rajab kamar yadda muka faɗa yana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma guda uku. Guda uku a jere suke: Zulƙida, Zulhijja, Almuharram. Shi kuma ya kasance Rajab daban, tsakanin Jimada Akira da kuma Sha'aban. Shi a nan Allah ta'ala ya ajiye shi. Ana ce da shi Rajab wato Murar, Rajab ɗin Murar, don saboda ko a lokacin jahiliya ma suna girmama shi. Wata irin girmama tana da irin wannan zarewar ko suna da daga cikin Murar ɗin, kamar irin yadda Rabi'a su kuma ake cewa watan Ramadan kamar nasu ne, sunansu ne, ba don komai ba saboda su ma sukan girmama shi tun kafin ma addinin musulunci ya zo. Saboda haka yana da cikin watanni guda huɗu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita. Ko don wannan a yi taka tsantsan wajen faɗar waɗansu maganganu a game da Rajab. Allah ta'ala ya ce, wato ku girmama sha'airallah, hurmatullah, duk abin da Allah ya yi wa alfarma ku girmama shi, duk abin da ya kasance wani abu ne yake alamta musulunci, to shi ma wannan ku girmama shi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi haka a suratul Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Tauba yana cewa inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa Wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ƙididdigar watan Rajab a cikin, kamar yadda Allah ya faɗa cikin wannan aya take cikin suratul Tauba aya ta 36, ƙididdigar watanni a wajen Allah subhanahu wata'ala tun ranar da ya halicci sammai da ƙasai, tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasai, ya tabbatarwa duniyar nan tamu cewa raneku ko kuma watanni 12 ne a shekara. Waɗannan watanni 12 na shekara, a cikinsu Allah ta'ala ya zaɓi waɗansu watanni guda huɗu, ya fifita su, ya girmama su, ya karrama su akan sauran watannin guda takwas. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine yake halitta, yake zaɓar wanda ya ga dama. Wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yaktar. Ubangijinka shine yake halittar abin da ya ga dama, ya zaɓi wanda ya ga dama daga cikinsu. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Ita kaɗai ce wannan aya mai irin wannan salo, subhanallahi wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala, suratul Naml. To har yanzu kuma a suratul Hajj Allah ta'ala yana cewa Allahu yastafi minal mala'ikati wa minan nas. Allah shi ne ke zaɓar wanda ya ga dama a mala'iku da wanda ya ga dama a cikin mutane. Duk yawan mutanen nan gaba ɗaya na duniya tun daga farkon Annabi Adamu har na ƙarshe da za a halitta guda 313, Allah kawai ya zaɓa a ciki, ya ga dama ya zaɓa. Su ne manzanni ko da 14 a gurin waɗansu. Annabawan kuma ana cewa 124,000. Saboda haka duk wani gari da ya ƙasaita, duk wata bishiya da ta ƙasaita, duk wata hanya ko menene in dai ya ƙasaita a cikin irinsa, to Allah ne ya zaɓe shi. Ya zaɓi zaki, alal misali, ai kaga a cikin naman daji ana cewa ai shi ne sarkin daji. Ko a ruwa ba ganan ana da manya-manyan abubuwa, to amma dai in a zancen kifi ake akwai ɓarya, a ce ita ce kamar sarkin ruwan. To haka a komai in ka duba, ba akwai ɗorar Babaldu ba, Allah ne ya fifita ta. Ga Ɗorayi na a ko'ina, amma kaga ba a jin sunan sai kai wannan kanyar utai. Allah ya fifita wannan kanyar. Dirimin Saude, Allah ya fifita wannan dirimin. Dirimin Kai Gama, Allah ya fifita wannan. To haka dai in ka tafi a kowane gari akwai irin waɗannan abun nan. Ba akwai kunnar Asaba ba, ai akwai kurnoni da yawa. To amma Allah ta'ala sai ya fi girmama, ya fi zaɓar kunnar Asabe, saboda shi ne mai yin yadda ya ga dama. Duk wanda kaga ya fifita, Allah ne ya fifita shi. Duk wanda kaga ya kaskanta, Allah ne ya kaskanta shi. Ba wani, ba wani, ba wani fa, ka faɗa sau dubu, babu wanda ike bewa, wanda ike fifita wani, ike kaskanta wani, sai Allah kawai. Malikal mulki, malikul mulki, tutil mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha. Ga dama mulki ya hana wanda ya ga dama, ya kaskantar da wanda ya ga dama, ya girmama wanda ya ga dama, saboda biyadihil khair, huwa ala kulli shay'in qadir, yana da iko akan komai. Saboda haka duk abin da kake nema a duniyan nan, ba wani mutum ɗaya jallin jal ko wata halitta da ta isa ta baka wannan sai Allah. Kuma babu wanda ya isa ya hana ka sai Allah. Ga yara suna karanta, ana so dama a koya wa yara tun suna ƙanana su san haka. Shi sa a cikin Arba'una Annawawiya aka samu wannan hadisin, da za a ce mutane gabaki da mutanensu da aljanunsu, na farkonsu da na ƙarshensu, su haɗu a guri ɗaya da nufin cewa su cuce ka, ba za su iya cutar ka da komai ba sai abin da dama Allah ta'ala shi ya ƙaddara zai same ka. Haka nan da za su sake haɗuwa mutanen gabaki ɗaya da aljanunsu da mutanensu su taru a guri ɗaya, na farko da na ƙarshe, Mutanen da aljanu gaba ɗaya su yi nufin wai su amfane ka da wani abu, komai ƙanƙantarsa, ko da ƙwayar zarra ne, ba za su iya ba. In kaga ka samu amfani saboda haɗuwar wa'annan mutanen, dama haka Allah ya ƙaddara. To don Allah, don me za mu riƙa ɓata lokaci wajen tsammanin warabbuka, a riƙa ɓata lokaci wajen bin wata halitta da girmama ta da neman wani abu a gunsu? Wannan sakere shi kama ganyen da muka yi shi ne ya jefa duniya a wannan halin da ake ciki. Wannan cikare shi kama ganyen da muka yi shi ne ya haddasa mana cutocin da kuma sun zo sun fi ƙarfinmu, sun fi ƙarfin kowa, saboda Allah ne mai yi. Da ana ganin cewa Amurka ta fi ƙarfin komai in dai a duniyan nan ake magana, ta fi ƙarfin mutane, ta fi ƙarfin abinci, ta fi ƙarfin cutoci, ta fi ƙarfin komai, saboda haka kowa yana yin koyi da ita. To gashi wannan cuta ta fallasa su ta corona, Omicron variant. Yadda kake jin tsoron wannan cuta, haka shugaban Amurka yake jin tsoro. Yadda za ka saka wannan abin, haka shi ma dole zai sa. Kaga kun zama ɗaya. Yanzu mutanen duniya sun zama ɗaya. An ce su haɗa kai sun ƙi. To yanzu wannan cutar ta zo ta haɗa kansu. Abin da ake a Najeriya shi ake a Amurka, shi ake a ƙauye, shi ake a birni, shi ake a kudu da arewa da gabar da yamma. Ba wanda ifi wani. A yanzu an gane. A maimakon kuma mutane maza maza su yi amfani da wannan damar su koma gurin wanda duk ifi su ɗin, shine Allah subhanahu wataala, su nemi komai daga wajen, su nemi waraka daga wajensa, su nemi lafiya daga wajensa, su nemi kuɗi daga wajensa, su nemi mukami daga wajensa, su nemi ilimi daga wajensa, su nemi ɗaukaka daga wajensa, ya kasance su nemi kawar da baƙin ciki daga wajensa. Duk abin da suke nema, komai girmansa, komai ƙanƙantarsa. To amma ina, har yanzu dai ana sauraron wai sai a abin da Amurka ta ce a game da cuta, a game da magani. To saboda haka Allah shi ne ya zaɓi waɗannan watanni guda huɗu, shi ya halicce su, shi ya zaɓi. Ya khluqu ma ya sha, Allah shi ke halitta abin da ya ga dama kuma ya zaɓi wanda ya ga dama. Ma kana lahumul khiyara, zaɓar maɗaukaki kowane iri ba mutane ne suke ba. Wanda za a zo a zaɓe shi da ƙuri'a ya riga ga ganin cewa mutane ne suka zaɓe shi, ko in yi ci zaɓe ya riga ganin cewar gwada faza ɗinsa wani ubangidansa ne ya taimaka masa. Duk wannan in har mutum ya ce eh haka ne, ba ya sanya waɗannan su zama sababi ne da Allah ta'ala ya sa a hannunsu ba, to wannan mutum wanda ya irin wannan itikadi ya zama ma ya ma shirka kenan. Don ku saboda ya ɗauki aikin Allah zalla ƙarara ya biya wani Allah. Saboda ka mulki da wanda ake naɗawa da wanda ake zaɓa, duk Allah ne yake zaɓa. Haka ya faɗa a sunan Naml: wallahu ya khaliqu, inna Allah wa rabbuka ya khaliqu ma yasha wa yaktar. Ya Rasulullah, ubangijinka shi yake halitta kuma yake zaɓar wanda ya ga dama. Ma kana lahumul ba mutane ne suke zaɓe ba. Kin mekas su ne kawai dai sanadiyya. Shi Allah subhanahu wata'ala saboda ɓoyewa rububiyarsa, uluhiyarsa, baya yin abubuwa a fili, sai ya danganta shi da wani abu sai ya yiwu. In kana son kuɗi, Allah ina son kuɗi, ba za ka ga suna zubowa ba daga sama kana tsinta. A'a, ka bi sababi. Bin wannan sababin ba wai kuma ya zama kai ba mai tauhidi ba ne, haka Allah ɗin ya ce.
Almusabbibat ko musabbabat. Dogaro da irin wannan ba shi ka, amma ko da wa za ka dogara, ko me za ka yi, noma za ka yi, sana'a za ka yi, aiki za ka yi na gwamnati, kyauta, roƙo za ka yi, duk abin da za ka yi dai wanda abinci zai zo ma ko kuɗi zai zo maka, kar ka yadda ka ɗauka cewa wannan abin shi zai baka abin da ke nema. Ka ɗauka in Allah ne ya yadda wannan hanyar da ka bi to zai baka wannan. Wannan shi ne. Saboda haka Rajab yana da cikin waɗannan watanni guda huɗu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da su masu alfarma, suke da alfarma har ma kafin addinin musulunci ya zo, tunda Allah subhanahu wa ta'ala shine Allahn kowa, shine ubangijin kowa, ya kasance ana girmama su, kamar yadda mun muka faɗi sunan Rajab ɗin nan cewa ba a aiki aiki, fala tazlimu fihi na anfusakum, kar ku yaƙi a ciki, kar ku zalunci kanku a ciki, kar ku zalunci wani. Allah ta'ala zai yi sakayya ko a duniya ko a lahira dole in ka zalunci wani, ko dabba ce haka kawai da gangan ka zalunce ta, Allah zai karɓar mata haƙƙi. Wa izal wuhushu hushirat. Allah ta'ala a suratul Infiɗari yana cewa idza sama'un fadar wa idza kawakibun tasar. To ba wannan ba, iza shamsu kuwirat, yana cewa wa izal wuhushu hushirat, yayin da in dai har ka ga dabbobi su ma an tashe su, to ka tabbatar da wannan rana tashin kiyama ce. Kafin a ce ku ni turaba ku koma ƙasa, sai an yi kisasi, sai duk tsakanin dabbobin sai Allah ta'ala su ma duk sai ya yi shari'a, ya karɓar kowace haƙƙinta daga wata. Idan rago dan yana da ƙaho ya soki tinkiya da gangan, Allah ta'ala sai ya karɓar mata haƙƙi. Wa'insu ma sun zurfa suna ce ko da bishiya ce tsakanin wannan reshe da wannan yana gogar wannan yana gogar, amma dai sun zurfafa. To saboda haka a cikin watanni masu alfarma wanda Rajab yana ciki, Allah ta'ala ya ce kar ku zalunci kanku a ciki, kar ku zalunci wani, kar ku zalunci kanku, kar ku yaƙi a ciki. Kenan me ya kamata ku yi? Abin da ya kamata yi, ku yi adalci a kanku, ku yi adalci a wani, kuma sannan ku nema wa kanku abin da za ku tsira a duniyan nan da shi, wanda zai zame muku guziri a ranar gobe kiyama. Kamata ya yi, waje ba ya yi, in dai har kana so ranar da ka mutu aka saka ka a kabari, kana so wannan ta zama ita ranar ƙarshe ta wahalarka, ranar ƙarshe ta cutoci, ranar ƙarshe ta yunwa, ranar ƙarshe ta fargaba, ranar ƙarshe ta tsoro, tsoron abokan gaba, ranar ƙarshenka ta darurar irin yadda za ka samu abin da kake nema. Saboda tun da Allah ta'ala ya halicci mutum a cikin wahala, daga wannan sai wannan, Allah ta'ala shi ne ya faɗa da ƙarƙar ƙarƙar insani fi kabat, mun halicci mutum a cikin wahala. Duk sanda ka shiga cikin wannan wahala, in ka fita wata wahalar za ka fada, in ka fita wata wahalar za ka fada. Babu wani mutum a duniya wanda Allah ta'ala ya haɗa masa komai na jin daɗi, baya kuma kuka da komai, babu shi tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshe, babu. To kar ka yi zuwan banza wannan duniya. Allah ta'ala ya tanadar maka wannan duniya ne akan ya kasance ka yi ayyuka waɗanda zai kasance da ka mutu Ka rabu da duk waɗannan wahalhalun kin, saboda wata rayuwa ce ta dindindin. Da za a ce ɗan wuta wanda aka ce dawwama zai, a ce kullum shekara ma a ɗauki ƙwayar ƙasa ɗaya ta duniyar nan gaba ɗaya a ajiye, an rage, da sai yi munna. Don kullum dai a ɗau ƙwaya ɗaya ajiye, a ɗau ƙwaya, wata ran za a samu babu. Allah kaɗai shi ne wanzajjen wanda ba shi da ƙarshe. Ƙasar sai an samu ta ƙare babu. To an ba zai samu haka ba. Saboda haka zaman kabari yana jiranka, tashin alkiyama baka san a wani hali kake ba, siraɗi yana jiran da sauran abubuwa dai. To saboda haka kar ka zalunci kanka. Watanni masu alfarma, ranaku masu daraja, darare masu daraja, ka yi amfani da su da kuma dogaro da nassoshi na shari'a, ka nemi falalarsu don saboda kaucewa baƙin ciki bayan ka mutu. In ma kana so ka zama ɗan aljanna na duniya, irin yadda duk abin da ka roƙi Allah subhanahu wata'ala zai baka, ba zai hana ka ba. In ka nemi alheri ya baka, in ka nemi tsari da sharri ya tsare ka, in ka nema wani ma haka. In kana son wannan, to kar kai wasa, kar kai sakaci da na filfili, musamman a lokatai waɗanda suka kasance masu alfarma guda huɗu a cikinsu ba a yaƙi. Shi yasa a ƙarshe Allah ta yi wa qatul mushrikin ka fatan kama yuqatilun kafa. In watan in ya wuce shikenan, sai ya zama cewa kuma a yaƙi kafirai mushrikai gabaki ɗaya, kamar inda su ma in sun samu dama ba za su bar ku ba. Ko kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a aya ta 5 a cikin suratul Tauba, fa idan salakal ashhurul hurum faqatul mushrikina haythu wajadtum. Idan watannin nan guda huɗu masu alfarma in sun wuce, to Allah ta'ala yana umartar ku faqatul mushrikina haythu wajadtumuhu, ku yaƙi mushrikai duk inda kuka same su. To game da falala da ake faɗa, Ibn Hajar al-Asqalani yana cewa babu wani hadisi ko ingantacce ko kuma wanda ya kasance kyakkyawa a game da azumi na watan Rajab, sai hadisai wanda ya kasance masu rauni haka, waɗanda wato ba ingantattu ba. Amma kar a manta, a targhib wa tarhib wannan ana yin aiki da hadisi mai rauni, kamar in yadda masu abin suka faɗa, kamar irin al'imam Ahmad bin Hanbal, irin su al'imamun Nawawi, wanda yake kwaɗetarwa, yake kira ga musulmi cewa in an ce wannan hadisi ne maudu'i, ba maudu'i ba, da'ifi nake nufi, da'ifi, wannan hadisi ne mai rauni, amma an bayyana wata falala, to kai ƙoƙari kai aiki da wannan falalar don ka zama daga cikin masu samun wannan falalar. Ya faɗa a muƙaddimarsa ta shahararren littafin da yake hannun mutane nasa, Al'azakar. Daga cikin irin waɗannan hadisai waɗanda ya kasance masu rauni, wato za'ife, akwai hadisi wanda ya kasance yake cewa wanda ya azumci rana ɗaya a watan Rajab, Allah subhanahu wata'ala zai Ba shi lada kamar ya azumci wata guda. Idan ya azumci kwana 7, Allah zai toshe masa ƙofofin wuta guda 7 ne. Idan ya azumci 8, Allah subhanahu wata'ala zai buɗe masa ƙofofin aljanna guda 8. Hakanan idan ya azumci guda 10, shi ma aka ce to akwai kogi a cikin aljanna sunansa Rajab, wanda ya yi azumi guda ɗaya a watan Rajab zai sha wannan ruwan na wannan kogin. Shi ko wannan ruwan babu irinsa a duniya, ko a kamanninsa ko a zaƙi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasafta da cewa farinsa ya fi ma farin nono, zaƙinsa ya fi zaƙin zuma. Wataƙila waɗansu a cikinku sun ji ko sun jijji wazirin Kano na da, Allah ta'ala ya ƙara masa gafara, limamin masallacin Murtala, alƙali Sheikh Isa Waziri, a huɗubarsa nan a masallacin Murtala, idan watan Rajab ya zo lallai sai ya kawo waɗannan hadisin. Yakan ce akwai ƙofa da akwai wata ƙofa a cikin ƙofofin aljanna wacce sunan wannan ƙofar Rajab, ba mai shiga ta wannan ƙofar sai wanda ya yi azumin watan Rajab. Za a ce ainihin rajabiyun, ina masu azumin Rajab, ga ƙofar ku. Sannan sai ya faɗi wannan tafkin wanda yake ciki. Na sha jinsa, ban sani ba kuma ko ni dai duk san na je na biyu sallah hakan nakan ji yakan faɗa in ji zai yi huɗuba ɗin a cikin watan Rajab, yawanci yakan kawo wannan. Akwai kuma wani hadisi na wata da ake ce da ita Ajiba Albahiliya. Mahaifinta ko kuma ɗan uwan mahaifinta, amminta, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaida Annabi yana cin ƙibarsa bulbul. Da aka shekara sai ya dawo a rame, sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gane shi ba, ni ne ɗin nan wannan, to ai ka canza da kake da kiba. Ai ya rasu, ai da na koma azumi ne ta yi. Sai ce a haka ne, to nan gaba zan gaya maka, kai baka dace ka riƙa azumi da yawa ba haka. Sum min ashhurul hurum sun matruk, sum min ashhurul hurum sun matruk, sum min ashhurul hurum sun matruk. In har azumin za ka yi, lallai ina gaya maka ka azumci, ka yi azumi a cikin waɗannan watannin nan guda 4 masu alfarma, ka bari. In za ka yi azumi, ka azumci waɗannan watannin masu alfarma, ka bari. In za ka yi, sai da ya maimaita masa sau 3. Ba yana nufin wai ya azumci 3 a wannan ya azumci 3 a wannan ba, kamar yadda waɗansu suke fassara. A'a, yana nanata man ne don saboda ya riƙe, kamar yadda shi Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa. Saboda ga wannan akwai littafai da sun ka kawo wa'in suna ta ƙoƙarin ma cewa su inganta shi. Kuma akwai hadisin Anas ibn Malik, shi ma wannan hadisi ne wanda ya kasance mai inganci ko mai kyau sosai da sosai. Wannan mai littafin Attaj Aljami li ahadisir Rasul, Attaj Jami lil Usul min ahadisir Rasul, na ga Sheikh Karibullah yana karantawa yanzu. In kana bin kafofin yaɗa labarai na zamani zaka gani yana karantar da wannan littafi. Sufulinsa guda 5 ne, akwai su a nan gurin. To, darajar Rajab ba nan ta tsaya ba.
Insha Allahu akwai waɗansu abubuwa za mu ci gaba da kawowa a karatun gaba, amma a gurguje akwai abubuwa da ya kamata musulmi su riƙa izina da su. In an ce wannan lokaci ne, a yi izina da lokacin, ko idan waɗansu magabata sun yi wani abu a wani lokaci ko a wani wata, a yi ƙoƙari a ga cewa an ɗabbaka irin abin da suka yi. Idan muka ɗauki cewa Salahuddin al-Ayyubi a cikin watan Rajab ya kori Salibiyin, wato masu bauta ta Kirista, ya tsarkake Baitul Muqaddas da masu bautar da addinin wanda ba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ne, ba wanda ya zo daga wajen Allah subhanahu wata'ala ba ne, addinin da ya wuce ko da yake na sama ne, wato salibiyin, wato 'yan kuras kenan. Me yasa a yanzu wannan ba zai kasance ya haɗa da musulmin da Larabawa a haɗu a yi koyi da Abu Ayyub ko a yi koyi da Salahuddin al-Ayyubi wajen tsarkakewa Baitul Muqaddasin nan? Yanzu ga tana a hannun makiya magabta Yahudawa, amma rashin haɗin kan musulmi ya sa sam kullum ƙara ƙasaita da ɓullowa da abubuwa da suke tun wajen 1948. Mutanen Falasɗin suka bar gidajensu kamar jiya za su dawo. Har yanzu waɗanda ba su mutu ba suna nan da mukullan shagunansu da mukullan gidajensu, abin tausayi a hannu. Sam ko ɗaya ba wanda ya dawo har yanzu, saboda rashin haɗin kan musulmi, saboda kuma watsi da tarihi. Da daga lokacin da Salahuddin ya tsarkake Kudus ɗin nan daga 'yan kuros salibiyin, an ci gaba da maintain ake ko an ci gaba da kula da wannan aikin, ana bin hanyar da ya ɗora musulmi a wannan lokacin, da fa har yanzu kila ma ba za ka samu ko wani abin nan ba ma yanzu a duniyar nan Kirista. Amma da yayin shi aka watsar shikenan. Ko kuma yaƙin Tabuka, Manzo sallallahu alaihi wasallama yaƙi ne a can a waje ya jagoranta, yaƙin da ya yi alfahari da shi. Akwai abubuwa a cikin wannan yaƙin wanda za a yi ibra da shi, a lura da shi, a ɗauka, ci gaba da raya, ci gaba da inganta rayuwar musulmi, ya kasance su ɗora daga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora. Musulmi da kamar sun kiyaye wannan, da har yanzu gaba ake yi. Amma dan lalace yanzu da kyar zaka ji ana cewa ƙila musulmi ba su fi kashi 1 cikin 3 ba na al'ummar duniya, biliyan fa ɗaya, waɗansu suna ce da rabi, shi kenan fa musulmi. Saboda a kowane zamani akan samu irin wa'annan mutane da za su kawar da musulmi daga ayyukan da zai kasance su samu ci gaba a rayuwarsu, daga irin abubuwan da za su yi su samu kwarjini da ɗaukaka da fita daga cikin kowace irin matsala, kuma matsaloli dubunnai ba yadda za a kasance su doso su, balantana ma su zo gurinsu, aka watsar. To kamar yadda na faɗa, in ka zauna so ka zama ɗan aljanna duniya, ka riƙa yin nafilfili bayan farilla.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ba za ka nemi kusanci a gare ni da abin da ya fi abin da na farlanta maka ba. Da kuma za ka yi ta yin nafilfili na alkhairi, to sai na soka. Farilla dole ne ka yi abin da Allah ta'ala ya umarce ka ne, nafila kuma dan kanka. In ka yi, Allah ta'ala ya baka lada, in ba ka yi ba shi kenan, ba zai kama ka ba. To da za ka yi ta yi kuma sai Allah ya so ka. Yace in na so shi kuma sai na zama harshensa, na zama harshensa da yake magana da shi, na zama kunnensa da yake ji da shi, na zama kuma hannunsa da yake riko da shi, da kafarsa da yake tafiya da ita, da idonsa da yake gani da shi. Duk wa'annan hawas. Wani yana ce in yi magana ni ne, idan yi tafiya ni ne, in yi riko ni ne, in yi gani ni ne na gani. Haka nan ya faɗa ni ne na faɗa. Na ga wani suna ce akwai wani ma fa'iza ahabbtu kuntuhu, idan in so shi sai na zama shi. Amma wannan fa ƙarin zan duba shi in tabbatar akwai wannan ƙarin a cikin wannan hadisi ko babu, amma dai na sha karantawa. Amma dai mu tsaya akan in yi magana ni ne, in yi abin nan, kamar irin yadda masu fassara kamar Imam Shaukani da ya kira shi hadisul wali, ya wallafa ɗinɗime man littafi duk a sharhin wannan hadisi kawai. Saboda haka muhallin shayin na cewa za ka zama ɗan aljanna tun a duniya, saboda ɗan aljanna duk abin da ya nema sai Allah ya bashi, baya bakanta mara, ba baƙin ciki, ba tsoro. Walau fiya ma tashtahi anfusun walau fiya ma yadda un, duk abin da suka yi wishin ɗinsa ko suke so sai Allah kawai ya ba su, baya hana su, shi kwababbu ne. To shi ma sai ya zama ka duk abin da yake so haka Allah zai masa, duk abin da baya so Allah ba zai mar ba. Har ma Allah subhanahu wata'ala ne ce ban taba kai kawo ba ga wanda zan ɗauki ransa ga ajalinsa ya sauka, lalle a yanzu ne, a wannan sa'a ne, amma kuma na riƙa kai kawo a taraddud. Wani taraddud kamar irin yadda mu muke gani kenan, amma ya zama munazzahun ne a wajen Allah subhanahu wataala. Amma haka dai ya faɗa, na riƙa kai kawo, to babu wanda nake yau haka sai irin wannan bawan wanda na soyi saboda yawan na filfili. Idan mutuwa ta zo, ajalinsa ya zo, wanda nake cewa la yastakirun sa'atan wala taqdim, ba a jinkirtawa ko a ƙara sa'a ɗaya. To amma shi wannan ba zan ɗauki ransa ba har sai tukunna duk lokacin da hankalinsa ya dawo da yadda da mutuwa. Sa'a ɗaya ne, kwana ɗaya ne, shekara ɗaya ne, shekara 10, shekara nawa ne uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'ikan mutuwa ya zo, ai cewa yaya an shirya ko ku a'a a ƙara maka, sai ce a rafiqul a'la, saboda ya gama aikinsa dama. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To saboda haka wani abu da ya kamata mu izina da shi har yanzu an ji wa'incan guda biyu, shine Isra'i da Miraji. A gurin malamai da yawan su cewa dai an yi shi ne a cikin watan Rajab. Makaranta ce musamman wacce za ta karantar da kai komai na kyawawan halaye da rabuwa da munana da ganowa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sanin kudurar Allah subhanahu wa ta'ala. A Isra'i da Miraji har Kudus ɗin nan sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, a nan yayi limanci ga mala'iku da Sauran halittar Allah subhanahu wata'ala, ya je wajen Allah subhanahu wata'ala irin zuwan da ya dace. To saboda haka ya irin waɗannan, ashe ba laifi in an samu wani salihi wanda yake da alaƙa da watan Rajab kuma an tabbatar salihi ne, a riƙa tunawa ana duba irin ayyukan da ya kamata mutane ya kasance su riƙa, a ce akwai wani lokaci a shekara, kamar yadda gashi nan a Ɗinkin Duniya abin nan tunawa da kaza, tunawa da kaza, tunawa da kaza, kowace rana, ranar duniya ta kaza, ranar duniya ta kaza. To me yasa ba za a samu ranar duniya ta Abu Ayyuba Ansari ba? Me yasa ba za a samu ranar duniya? Ku musulmi, mai Majalisar Ɗinkin Duniya ba ruwanta da wannan, ku ne zai kasance ku sakawa akwai ranar duniya wacce ya kasance za a tuna da Rajab, akwai ranar duniya wacce za a tuna da yaƙin Tabuka. Da an ji ilimin muka, da an ji abubuwan ƙaruwa. To saboda haka magana ta biyu da muka ce za mu yi, wannan mun jingine maganar Rajab ne, insha Allah za a ci gaba tun da yake watan yau bai fi kwana 5, za mu ci gaba da shi insha Allahu. Abin da kawai ba a so shi ne a dunkule ga waɗanda suke yin ibada a cikin watan Rajab. Duk wanda zai yi ibada, duk wanda zai yi aikin ɗa'a, in dai zai yi ne saboda wata ne mai alfarma, wata ne wanda rahama take kwarara, wata ne wanda Allah ta'ala ya hana zalunci, to ashe kun ya yi umarni kenan da adalci, ya hana saɓo, to ya yi umarni kenan da biyayya kenan kishiyarsa. To ashe kenan idan kai ibada, in dai wannan ibada ce kowace iri ce, Allah subhanahu wata'ala zai baka lada akan wannan. An ba wai ka dogara da wani hadisi ne iya maka ba. Ai hadisin nan wanda ya haɗe su gaba ɗaya ai ya ishe ka. In dai ya kasance ba za ka ɗauki abin da kake yi na watan Rajab wani abu ne wajibi ba, ko yawan yinsa da maimaitawa wa'insu su ɗauka wata sunna ce ba, kai ta yi, ba wani malami ko wata aya ko wani hadisi wanda ya hana ka wannan. Za a samu cewa akwai wa'yansu hadisan ma waɗanda suke hanawa, an samu daga Umar ibn Khattab. To ai akwai kuma idan aka duba a cikin wannan, cikin Muwaɗɗa Malik, ai za a samu cewa akwai hadisi na Yahaya, yana cewa Imamu Malik yana cewa waɗanda duk wato ya sani, waɗanda ya kasance malamai ne masu aiki da ilimin, waɗanda sun isa a yi koyi da su, ba wanda ya taɓa hana yin azumi ranar Juma'a. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaman hadisi na ba Muslim ko, yana cewa kar kuma sahihai, kada a keɓanci Juma'a da azumi ko a keɓanci daranta da rayawa. Shi ma irin wannan ne wanda in kai ka ɗauka kaman kana rayawa ne, za ka raya Juma'a za ka don saboda wani abu ne kaman wajibi ko wani abu ko tafi sauran ranaku kaza kaza kaza, to wannan shine aka hana. Amma Imam Malik ya isa hujja, yana cewa shi dai bai taɓa ganin wanda ya hana ba. Malamai waɗanda ya kasance manya-manya kuma ya ga suna yin azumi ranar Juma'a. Ana iya duba shi Muwaɗɗa Malik wanda yake a haɗe da wannan, a haɗe da Tanwirul Hawalik, babi na azumi. Shi kuma game da kaman abin nan na biyu a guje shi ne A larurar salihai ita ce wanda mun fara yi wajen sau uku, da yau mun yi to ya zama na huɗu kenan ko? To shi ita kuwa wannan wata larura ce, wani hali ne mutum yakan shiga, duk abin da aka saba yi, wannan abin na abin da ya shafi addini ne, abin da ya shafi musulunci ne, ko wani abu ne wanda ya shafi abubuwa waɗanda suka zama na magunguna irin na ƙirƙirar mutane kamar likitoci da sauransu, duk bai ba. Kuma mutumin nan salihi ne. To saboda haka irin wannan abin duk a irin abubuwan da aka saba a da, idan an yi a kan abubuwa masu kama da wannan ba sa yi ko kuma suna yi, to yanzu idan aka yi su akan irin wannan baya yi, sai wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗan sanar da mu, ba mu san kuma dalili ba, kawai dai shi ne ya ga dacewar, kamar yadda dai muka faɗa, wala ya kalli kuma sha wa ya katar dai haƙilanka, in dai Allah ta'ala ya ɗaukaka wani, to baka isa ba, baka isa ka ce za ka hana Allah ba. La yus'alu amma ya fa'al, ba a tambaya dan me yayi kaza. Wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah ta'ala shi yana yin hukunci, ba wanda ya isa yayi appeal ko ya canza wannan. Fallar kuma da za mu faɗa ita ce a gurguje wannan aya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimi, ismul azam ne inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sallah ce raka'a huɗu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha da kuma wannan aya ta cikin Suratul Kahfi ko rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada 10. A raka'a ta biyu kuma a karanta Rabi shrah li sadri wa yassir li amri. Eh, haka ne ta cikin asur Taha. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrik fi amri kay nusabbihaka wa nadhkuraka innaka kunta bina basira. Iya nan. A ta hudun ne za a karanta rabbana hab lana min azwajina. A ta uku wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. To kila a ta hudun shine ake karanta wata aya da take cikin Suratu Gafir, Suratu Mumin. Fasasuru ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Su ne waɗannan ayan ko? Ashe duk kun san wannan ƙwarai da gaske saboda yawan yinta da ake yi. To sannan sai a yi raka'a biyu tahiya da sallama, raka'a biyu tahiya da sallama. Sannan bayan an yi sallama ta ƙarshe sai a dungula goshi, sai a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka ɗaga ɗan yatsanka na da wannan manuniya ɗaya, nan kuma goshinka yana dungure, kana kirgawa ko da hannu ko da wani abu ne da ka yi shi guda 41. A cikin wannan sajjada za ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, za ka karanta 41. Sannan sai ka faɗa wa Allah subhanahu wataala dukkanin abin da kake buƙata. A tuna fa ismul azam ne, ismul azam ne da hadisi wanda ya kasance ingantacce, ismul azam ne. Saboda haka in aka roƙi Allah yana amsawa, in aka kira shi yana amsawa, in aka roƙa yana bayarwa. Saboda haka ba mu taɓa ganin wanda ya yi bai samu biyan buƙata. Saboda haka duk yawanci ma ina jin a nan an haddace wannan sallah. Ina fatan an fahimta ko?
Kuma ban sani in akwai wani ƙarin bayani za mu ga shirin gaba, saboda ba lokaci ba a yi mana afuwa. Za a gani ma saboda ana ta gaggawa sai in rasa me zan ce, maganganun sun taru sun yawa. To da fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi albarka a abin da muka faɗa, ya karɓi abin da muka faɗa, ya biya bukatunku. Wanda duk ya yi aiki da waɗannan abubuwa, muna fata Allah ya biya masa buƙata da namu gabaki ɗaya. Allah, muna roƙonka dukkan abin da yake damun musulmi a wannan duniya, Allah ka yaye mana. Dukkan abin da musulmi suke nema a wannan duniya, Allah ka ba su, musamman ma mu 'yan Najeriya, saboda ruwan da ya dake ka shine ruwa kuma wanda yake a kusa da murhu ake cewa ko abin da yake a kusa da mu ya fi jin wuta ko kuma ya fi dahuwa. To saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala kai mana dafi, kai mana jagora a wannan rayuwa, ka nufe mu kuma da ci gaba da irin wannan. Kuma insha Allah mun sake alkawari za mu ƙara yin bayani a game da shi Rajab ɗin, mu ci gaba da kuma larurar salihai. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.